Mutum yana son zai yi wato saduwa da iyalin shi ya ɗau lokaci sai ya zamanto ya kasa. Su kuma mata akwai abubuwan da suke sha wanda yake fin ƙarfin ɗabi'arsu. Maganar gaskiya muke, maganar gaskiya muke. Sai mace ta je ta sha abubuwa, ta sha abubuwa, ta sha abubuwa. To sai ya zamanto shi kuma mijin idan ya zo ƙila in akwai sanyi a jikin shi ko lafiyarsa ta ƙaranta sai ya zo. Wato wannan ni'iman da take muku yawa takan sa mazaje su yi saurin inzali. Sannan mun sha muku magana, ba komai za ki riƙa ɗauka kina ambamawa ba, ba komai za ki riƙa ɗauka kina kwankwaɗa ba. Na farko ki san mijinki, ki san yanayin mijinki ya yake. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryen mu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwan da suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunan mu. Muna roƙo Allah Subhanahu wa Ta'ala ya datar da mu, ya zaunar da mu lafiya, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata, ya warkar da marasa lafiyan mu mata wanda suke da juna biyu. Allah ka sauke su lafiya. Allah wanda ka sauke su lafiya ka ba su ƙwarin jiki da lafiya. Amin summa amin. Wannan matsala dai wadda kullum ita ce dai ake ta magana a kai, ba mata ba maza, kowa za ka ji in ya tashi matsala ce za ka ji ta sanyi, wa ya mutu, wa ya tashi, wa aka kai, wa za a kai, wa aka ɗauko, wa aka kaza. Matsala ce babba mai girma kuma matsala ce wadda take cin zuciyar mutum. Idan na ce take cin zuciyar mutum, ya'ani takan ba mutum wahala. Mutum yana son zai yi wato saduwa da iyalin shi ya ɗau lokaci sai ya zamanto ya kasa. Su kuma mata akwai abubuwan da suke sha wanda yake fin ƙarfin ɗabi'arsu. Maganar gaskiya muke, maganar gaskiya muke. Sai mace ta je ta sha abubuwa, ta sha abubuwa, ta sha abubuwa. To sai ya zamanto shi kuma mijin idan ya zo ƙila in akwai sanyi a jikin shi ko lafiyarsa ta ƙaranta sai ya zo. Wato wannan ni'iman da take muku yawa takan sa mazaje su yi saurin inzali. Sannan mun sha muku magana, ba komai za ki riƙa ɗauka kina ambamawa ba, ba komai za ki riƙa ɗauka kina kwankwaɗa ba. Na farko ki san mijinki, ki san yanayin mijinki ya yake. Shekara 10, shekara 5 ba wasa ba ne. Duk inda kika yi shekara 1, shekara 2 da mijinki, kin laƙance shi, kin san ɗabi'unsa, kin san yanayin mu'amalarsa. To a haka ake bi da maza. In kika ce za ki ƙaro wasu abubuwan da za su canza masa ɗabi'an nan da halittar nan, to ke ce dai za ki ta shan wahala. Domin in kika sha wannan abu ya miki yawa, ya tsuma ki, ya tsuma ki, za ki dawo kuma idan ya zo ba abin da zai iya yi minti 2, minti 3. So da yawa mun yi fira da wasu matan, wannan abin shi ya jefa su yin istimna'i. Wasu ba sa iya haƙura, ga sha'awar ta fara tasowa, shi kuma mijin ya kawo da wuri, shi kenan sai su kama wasa da al'aurarsu. Wasu kuma wanda ba tsoron Allah sai kaga an shiga wani babban matsala, wata hanya wadda ya mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu ne wanda muke faɗa muku kullum. Ba wai mun ce kar ku sha maganin ni'ima ba, kar ku sha kaza, amma abin da yake faruwa ki tabbatar ya mijinki yake, shekarun shi da yanayin lafiyarsa da yanayin mu'amalarsa ta ɗabi'a. Kar ki zo ki ƙara masa abin da zuciyar shi ba za ta iya ɗauka ba. Wannan shine. Taimako ne za mu ba da a gurguje akan abin da ya shafi matsala ta zafin fitsari. Wanda shi ma zafin fitsarin akwai abubuwan da suke assasa shi, kuma akwai abubuwan da suke sa shi. Akwai kuma wanda a'a sanyin ne kaɗa yake kawo wannan zafin fitsarin. To shine muka tanada muku wannan gari, muka ce ku haɗa shi, ku riƙa tafasa shi kuna sha. In sha Allahu Rabbi kowane irin zafin fitsari ne, idan na sanyin ne, idan abin da ya shafi wato kansan wato maraina ne, idan kuma abin da ya shafi ɗan sanyi, to duka dai in aka yi amfani da wannan garin da za mu faɗa muku, in Allah ya yarda za a samu sa'ida kuma za a samu waraka cikin ƙanƙanin lokaci in sha Allahu. Abin da za a ɗiba shine za a iya ɗibar wato garin nan dai da muke muku magana na saiwar zogale. Idan kuna buƙata muna da shi, mun gaya muku na saiwar zogalen garin. Idan kuma kuna duk inda kuke za ku iya samu, ku je wajen Islamic chemist ko wajen masu saida maganin gargajiya, ku ce su ba ku saiwar zogale, za su ba ku, sai ku zo ku daka ta ta zama gari. So garin saiwar zogalen za a samu cokali ƙarami. Garin saiwar zogale cokali ƙarami. Sai a samu garin kanumfari rabin cokali ƙarami. Rabin cokali ƙarami sai a haɗa shi da wannan garin saiwar zogalen.
Sai a tafasa shi. Yaya adadin ruwan da za a sa wanda za a tafasa wannan? Shine za a tafasa shi da ruwa kofi 1.5, babban kofi, kofi 1.5. Wato za a tafasa wannan saiwar zogale da garin kanumfari. Idan aka tafasa shi sai a tace shi. Idan aka tace shi, to idan mutum ya karya da safe sai ya ɗibi rabin kofi sai ya sha. Da rana rabin kofi mutum ya sha. Da daddare rabin kofi. Kofi ɗaya da rabin nan ya zamanto wato ya tafasu sosai, aƙalla ya kai minti 20. Idan bai rabu uku ba, to in ya rabu biyun ma ya yi. A sha rabin kofi da safe, a sha rabin kofi da daddare. Idan kana son zuma ma za ka ɗan iya sa zuma kaɗan wanda zai taimaka maka wajen sha ɗin. Muna fatar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa a gwada. Abu na farko kenan. Namiji zai iya shan wannan haɗin, mace za ta iya shan wannan haɗin. Za a iya ba wato dattijo wanda ya kai shekara 60, 70 zai iya amfani da wannan. Sai dai wanda ba zai amfani da shi ba shine mutum ɗaya. Duk matar da take da ciki ba za ta yi wannan ba. Duk matar da take ciki ba za ta yi wannan haɗin ba. Muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya warkar da marasa lafiyar mu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya kuma sa mu gama lafiya. Abubuwan da muke faɗa Allah ya karɓa mana ya sa mana shi a cikin mizani. Masu kallon mu da sauraron mu, kar a manta da subscribe da kuma sharing ɗin bidiyoyin da tura ma 'yan uwa, wanda in ka haɗa ka ga an samu nasara to ka sanar, kai ma kana ɗaya daga cikin wanda ya taimaka wajen aikata alkhairi. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.